Yau 20 ga watan Disambar shekara ta 2023, wanda kuma ya yi sa'a da 7 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, za ku saurari takaitattun labaran duniya. Me yasa masana'antu ke rufewa a Najeriya? Najeriya ƙasa ce da tafi kowacce yawan al'umma a nahiyar Afirka, wadda ake yi wa kiran uwa maba da mama, sai dai fannin masana'antu na ci gaba da fuskantar koma baya. Baya ga arzikin al'umma, ƙasar ta kasance mai arzikin ma'adanai da yalwar faɗin ƙasa. Kazalika ita ce kan gaba wajen haƙo ɗanyen mai a nahiyar, sannan ta kasance daga cikin manyan ƙasashe 10 da ke haƙo ɗanyen mai a duniya da ke cikin ƙungiyar OPEC. Wasu alƙaluman hukumar da ke sa ido kan rijiyoyin mai da ke cikin teku ta ƙasar NUPRC sun nuna cewa a watan Nuwamban shekarar 2023 ƙasar na haƙo gangar ɗanyen mai sama da miliyan 1.2 a kullum, adadin da ya haura na shekarun baya. A ɓangaren tattalin arziki ma, ƙasar na kan gaba a nahiyar Afirka, musamman kasancewarta ta kwashe shekaru tana dogaro da mai a matsayin babbar hanyar samun kuɗaɗen shigarta. Sai dai wannan hanya ta fara zama babbar matsala, musamman a shekarun baya-bayan nan. Wani ɓangaren da hukumomi ke ganin zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar shine bunƙasa fannin masana'antu, musamman ƙanana da matsakaitansu. Amma hakan na ci gaba da zama babban ƙalubale inda masana'antun ke ci gaba da mutuwa maimakon farfaɗowa. Makamashi jigo ne wajen tafiyar da masana'antu, sai dai ƙarancin wutar lantarki na ci gaba da yi wa masana'antun ƙasar ƙafar ungulu. Rashin wutar ya sa kamfanoni da dama rungumar amfani da man dizal wajen gudanar da ayyukansu na yau da kullum. A cewar matakin shugaban ƙungiyar masu masana'antu na cibiyar hada-hadar kasuwanci ta jihar Kano da ke arewacin ƙasar, Alhaji Sani Hussain Sale, lantarki ce makamashi mafi sauƙi a wurin 'yan kasuwa. Wutar lantarki ce makamashi da ya fi sauƙi ga masana'antu, amma kamfanoni sun dogara ne da man dizal saboda ƙarancin wutar. Amma tsadar man dizal ɗin ya sa a halin yanzu kamar a jihar Kano masana'antu musamman ƙanana da masu matsakaicin ƙarfi na rufewa saboda babu fita don sun yi amfani da man dizal, in ji Alhaji Sani. Ya ƙara da cewa ƙananan masana'antu sai sun jira an samu wuta kafin sarrafa kaya, kuma hakan na shafar yawan abin da suke samarwa da kuma rage tsawon lokacin yin aiki. A cewar wani shirin samar da wutar lantarki a Afirka ƙarƙashin Hukumar Tallafawa Ƙasashe Masu Tasowa ta Amurka USAID, Najeriya na da arzikin mai da iskar gas da ruwa da kuma zafin rana da za a iya samar da megawatt 12,522 na wutar lantarki. Sai dai kusan a kullum Najeriya na samar da megawatt da bai wuce 4,000 ba kawai, adadin da ya yi kaɗan matuƙa ga al'ummar ƙasar kusan miliyan 200. Haka kuma masu masana'antu na ci gaba da komawa da kuma kokawa kan tsadar shi kansa man dizal ɗin, wanda farashinsa ya ruɓanya tun bayan da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta janye tallafin mai a watan Mayun shekara ta 2023. A cewar mataimakin shugaban ƙungiyar masu masana'antu, rashin kasuwa na daga cikin manyan dalilan da ke kawo durƙushewar kamfanonin a ƙasar.